Ya tsare mota a hanya, direba ya kai shi gida a matsayin shata, da ya je ya bashi kuɗinsa, lokacin da zai dawo ya ɗauki kusa ya fasa masa taya. Ya suna wancan fasinja?
To ai ban ma gane wannan zancen naka ba, azzalimi ne, azzalimin banza ne. Yanzu kai mutum ya ɗau shatan mota an kai shi gida ya biya, kuma ya sa kusa a hanya?
To ba ka tsammanin abin da aka yi El-Rufai wannan shine tsarin?
To me aka ka gaba fa ayi mutum abu sai dai yi wa kansa. Kabiru, ba Uba Sani ne kaɗai yake magana a Najeriya ba, ba Uba Sani ne kaɗai yake aiki a Najeriya ba. Kuma wannan tsohon gwamna da kake ta magana a kansa, duk abin da zai yi, ai Uba Sani kullum addu'a yake masa. Mutumin da mahaifiyarsa ta mutu ka je kai mata aziya ka tafa hannu da shi, har ma wani malami ya zo ya kawo masalaha ta sulhu, aka ce an yafe wa juna. Ka daina magana Uba Sani.
Alhaji Garba, sau nawa za a je sata da mutum ya riga kowa zuwa jaje?
Eh, an yi a nan Kano ma, yaro ya kashe mutane aka binne shi da su. To amma dai asirinsa ya toru ko?
Eh.
Asirinsa ya toru. Ai kaga tun dai munafunci ne ba za ka tsira ba. In ka yi shi ma zai zo kanka.
Jaki ne ya fi takama da gudu a mafarki, amma magana gudu na gaskiya a nemo doki.
Eh to ai shi duniya dama an kai mafarki ka gama wuci da wuka, to mala'ikan ka ne kusa zuwa ko? Duk sanda kai mafarki ka gama wuci da wuka yanka ka za a yi, tafiya za ka yi kamar garin da ba naku ba. To mu zo muke mu cika da imani. Mu ko kullum mafarki muke muna ganin mu da gayan fura da tarin nono a kusa da mu.
Cewa fa aka yi kayan mafarki Peter Obi da Kwankwaso na munna sun ci zaɓe.
A ni ba zan yi ƙaryar mafarki ba, ai ni ba shaidani ba ne da zan kawo zancen da babu shi. Babu ruwana da wannan mafarki. In ma wani ne ya gaya maka to da ke shi da sanda. Mafarkin banza ya kwanta ba tsarki ba alwala sha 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 ne. Waye wannan zance? Ai ba za mu ɗauki gaibu mu bar gaske ba.
Masu cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu aya kishin arewa suna barbaɗa fula sinadarin rigima domin haifar da tashin kumburin ƙiyayya a Najeriya. Garba Kore ya ce ƙarya ne, wanda ya bada misalin da aikin hanyar Gombe Biyu sannan Maiduguri, wanda ya ce an daɗe ana faman jigila sai a yanzu a ƙarnin shugaban ƙasa aka same ta.
To yau ma za mu ƙara yaba mai girma shugaban ƙasar Najeriya, saboda akwai wani abu da ya sake arewacin Najeriya wadda kowa in ya ci, ni dai na yi farin ciki, na san kuma iri na za su yi farin ciki.
Arewa da ake cewa ba kishi kenan ƙarya ne.
Eh, ƙarya ne. Na farko dai akwai wata hanya daga Gombe zuwa Biyu wadda ta ɓulle ta tafi Maiduguri. Kaga tun lokacin Obasanjo ake roƙon ai wannan hanya. Tun lokacin Obasanjo shekara 20 da wani abu. Amma zuwa yanzu mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya bada aikin, ya kaddamar da aikin a yau. Gashi nan abubuwa sun kankama na wannan hanya daga Gombe zuwa Biyu ta ɓulle ta tafi Maiduguri. Hanya ce shekara da shekaru ana neman ta, kuma mai ɗimbin tarihi. Gode Allah da muka samu wannan dama. Kasan wai mutane hanya ya ta garin su suke yabo ko? Mu abin da muka yarda da shi dukkan arewacin Najeriya arewacin Najeriya ne, dukkan Najeriya Najeriya ce. Ba ma son mu rasa kowa, ba ma son kowa ya rasa mu. To duk inda muka ga alkhairi kuwa, mai girma shugaban kasa a nan ya yi abin da ba za mu manta ba. In ka kallaci hanyoyin nan da ake ta yi, wadda ta tayi daga Kano zuwa Daura, ta tayi daga Kano zuwa Dayi, ta tayi daga Sokoto ta fita ta Neja, ta tafi har Legas, hanya ce mai ɗimbin tarihi wadda shekara da shekaru duk shugabannin nan na siyasa tun daga kan Obasanjo yanzu yanzu ba wanda ya kallaci wannan hanya ya mata abin da ake mata yanzu sai Tinubu. To ni na rasa irin arewan da ake so mu gani, ko so ake a bi mu gida gida ko ne a mar. To gashi nan dai shi dai shugabanci an san wahala ne, musamman mu yan arewa mun fi kowa sanin cewa shugabanci wahala ne.
Alhaji Garba, ya suna wanda ya ɗebi tsaba ya je shuka a gonarsa da rani yana jiran damuna ta zo?
Sunansa mai binne, sarkin noma ne mai gaggawa. Kuma ai ana yi, ana yi, ai ana yi.
Yanzu idan akuya ta je ta tona sai tsine mata?
Ita ce tsinanniya. Ko bai tsine mata ba, saboda ai ta yi sata. Ta gani abinda mai gona ya je ya shuka, daman da tsuntsaye masu tonewa da dabbobi masu cinyewa, ai su ma zalimai ne wannan.
A shekara 3 ba ku kula da su da wannan aiki ba, sai da yanzu ake ganin an zo gargarin mutuwa, zaɓe ya zo.
Ai wannan hanyoyin da na faɗa maka akwai wadda an gama ma, akwai wadda tun da Tinubu ya zo ya bada aikin. Ai ba wai yanzu yi kirkira yake yi ba. Kuma mai laifi ma an yayi yanzu da an mana ne.
Irin dai al'amarin nan ne.
To ai da ba a mana ba sai ƙarya arewan. Kowa ya buɗe baki sai ce dan arewa ne shi, arewa za a cuta. Ka cuci arewa ka dinga zargin wani.
Amma Alhaji Garba, magen da tace tana azumi tana zagaye da fafan nama, ya suna wannan azumi?
Ai ita mage ko ta ce tana azumi ko bata ce tana azumi ba ruwanmu da azumin ta wannan. Mun san munafunci ne. Amma dai mu abin da muke so duk ɗan arewan da yake ƙarya arewa to ya gaya mana abin da ya yi wa arewa. Mu ko abin da muka yarda da shi, haɗin kai ya fi komai daɗi a duniya. Kowa ya addininsa, kowa ya yi ibadarsa, ƙasar mu ta zauna lafiya. Waɗannan ta'addanci su ya kamata a sa gaba, masu addu'a suna yi, masu duka suna yi.
Har mu kauda ta'addanci a Najeriya. Amma ba surutun banza da sharri a wa shugaba sharri, a dinga kakalo abin da babu shi ana ɗora wa shugaba ba.
Wato da alama dai kura ta buɗe makaranta, tumaki sun bani sun lalace.
To ko ta buɗe ko bata buɗe ba, da ya dai 'ya'yanta su je makarantar. Amma 'ya'yanta ma kai ba za su je makarantar ta ba, ba za su yi da makarantar ta. Kabiru, mu duk abin da muka faɗa muna duba abin da ya dace ne mu faɗa, kuma gyara Allah ne yake da gyara. Shugabanninmu suna da kurakurai. Ba wani shugaba da zai mulki ya gama shi ba yi da kuskure.
Irin al'amarin nan, kare ya yi wa ƙashi ban kwana, yin wata da shi.
Ko da ma menene, daman ƙarya yake da yi wa kashin ban kwana. Amma haɗinsa ne abincinsa ne. In ya
To na gaba nan ma dai ga labarin da ake cewa.
To bismillah.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya fi shugabannin baya samar da ci gaba ta fuska hanyoyi a birnin tarayya Abuja, in ji Minista Wike Naka.
Ayan dai ka shekara 2 baka je Abuja ba, to in ka je Abuja sai dai a dinga saka a hanya. Ai Wike ya gyara gari. Baya ba muka ta magana wucen nan ba yana ƙoƙari, mu ina ruwanmu da waye? Kaga dai mutum ne daga PDP da muka ara man lokaci. Allah kuma ya ara masa lokaci ko?
Na'am.
Amma dai abin da yazo yana yi mu mun yaba, domin duk inda ya ga kwazazzabe, in dai Wike ne ya gifta ya ga kwazazzabe, to zai je ba da aikin wannan gurin. Hanya wai ta ɗan yi lotso ko ta karce, to ba Wike ba. Inda ya gani sai ya gyara Abuja. Wike ministan Abuja, ministan aiki.
Wato yana muku yadda kuke so, karatu dan ma na hawa daidai.
Yana wa al'umma yadda suke so, ai ba wai mu yake ba, al'ummar Najeriya yake wa shidima, kuma ko ba ko kai daga London bai sai raina Abuja ba a yau, ta cika ta baɓe da hanyoyi, ga sama nan ga ƙasa nan, ba zancen gada ƙasa ba zancen gada sama. Wike ya yi aiki, mun yaba masa.
To Muna birnin tarayya Abuja domin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi alkawarin samar da zaɓe ingantacce na gaskiya a Najeriya, da cewa duk wanda ya ci zaɓensa kawai a rubuta a sana a bashi abinsa.
kuma mu duk wanda ya aiki. Ai dama haka ya kamata shugaba ya fito ya faɗa, ya gaya wa duniya adalcin da zai wa mutum. Yan takarkari ne ga sunan barjak, da na ƙarya da na gangan da na kunji kunji ko da muje magani da je kaka gani. To waɗannan yan takarkari dukkan su gaba ɗayansu ai yan Najeriya ne, suna da haki. Akwai girmamawa a tsakaninsu, akwai kyautatawa. To mai girma shugaban kasa ya fito ya yi jawabi ya ce duk wanda ya ci zaɓe za a bayi salin alin, mutane su daina ɗauka ba za a yi zaɓe mai kyau ba, zaɓe za a yi sahihin zaɓe. To ai wannan shine girma. Kowa ya fito ya abin da ya kamata ya nemi ƙuri'a. Ku fito ku yi kamfen, ba ku zauna
Daman gajimare na saukar da ruwa saboda hayaniya ne, Alhaji Garba.
To ba shine alamar ruwan ba? Kai yanzu in baka ga gajimare ba za ka damu da gyaran ɗakin ka ne? Ba sai ka ga gajimaren yana kyauta da gudu ba. Zaka ce to ga hadiri nan, akwai alamar hadiri a garin nan, barin tayin gyara.
To 'yan Najeriya dai sun ce tarko baya kama wanda yake kallo.
To ai ko kana gani ko baka gani, tarko kala kala ne. Ai ba wanda baya kamawa sai wannan Allah ya kare. Ai ba wanda ya kai shaidan tarko a duniya ko?
Kana kallon wannan kalaman zai sa 'yan Najeriya su yi sako-sako su koma gefe su zira muku ido kenan.
Ko za su yi sako-sako ko ba za su yi sako-sako ba, Allah ba zai canza ba. Abin da iso Allah shi zai yi, ba bai canza Allah. Babu shi. Al'amarin Allah nasa ne, amma ya halatta shugaba ya yi magana mai daɗi ko?
Ka ce Peter Obi ya kwantar da hankalinsa, za a sanar ya ci.
Eh, in ya ci za a sanar ya ci, in bai ci ba kuma ya haƙuri, kai sai zai daga mana kara, domin su kasa mutane ne masu yawan zanga-zanga da ta'addanci a ƙasa. Su wannan mutane kullum ta Allah muna addu'a Allah shirya mana su tunda 'yan Najeriya ne. Amma dai zancen ka ce ka ba su amana, da mun ganganci ne wannan.
To amma Alhaji Garba, kar ka manta idanu baya tsoron duhu idan zuciya ta san hanya.
Eh, to daman dan mai zai ji tsoron duhu tunda zuciya ce hasken. Zuciyarka tana da kyau, ina ruwanka da wani? Ai kaga mai kashe mutane kullum yawar gaban sa kar a kashe shi. Saboda aikin da yake kenan kullum duk mai kashe mutane yana jira a kashe shi, ya zo sai an kashe shi kowaye. To al'amarin Allah haka yake. Mu abin da muka
Gwamna na Kaduna Uba Sani ya kashe sama da biliyan 1 wajen tallafin kuɗin karatu, wato scholarship ga ɗalibai.
Ana maganar Uba Sani a arewacin Najeriya zakaran gwajin dafi ne. Ko mutum baya ƙaunar Uba Sani sai ya faɗa masa Uba Sani kafi na da, Uba Sani kafi na jiya, Uba Sani gwamnan arziki, gwamnan jin kai, gwamna mai hana suma ba mai sa suma ba. Uba Sani bai taɓa sumar da wani da bakin ciki ba tun da ya zama gwamna.
Alhaji Garba, na gaji da labaran Kaduna nan, kar in biya kuɗin mota ban da in tambayo.
Ai ko za ka tambayo ko ba za ka tambayo ba, ba ƙarya kake ba, ka yi labaran ka kai tsaye, kana da tarin lada. Allah ya ce ku faɗa alkhairi ko ku shiru, ka ku kai alkhairi ka gano ka faɗa ko?
A ka turo dai na faɗa, Alhaji Garba.
To na turo ka faɗa, su kola shi na biliyan 1 ƙarya ne, su kola shi na 1 biliyan ga yaran mutane masu karatu a gida ba wannan aka fitar waje ba, 1 biliyan, miliyan 1000, naira miliyan 1000 haka ya baiwa 'ya'yan Kaduna kyauta suka yi karatu suna
Allah Allah raba su da tawada Karkashi, ka san ba ta rubutu ko a wajen ƙwararren malam.
Allah ya sa ta yauki aka yi, ba ta karkashi ba. Ka san dai wani abu ba ya fi ƙarƙashin yauki. To ka ɗauko ta ma ka ce ita ce, ai su 'yan Kaduna sun san sun mora. Kuma mai bayarwa ya ɗare mai hanawa ko a ina ne. Allah yana jin kan masu jin kai. Mu mun gode Uba Sani a yadda yake mana APC. Wannan abin da yake wa 'yan Kaduna shine mafita, shine waraka. Kuma komai tsiya yau tafi jiya.
Amma Alhaji Garba, wanda ya tsare mota a hanya, direba ya kai shi gida a matsayin shata, da ya je ya bashi kuɗinsa, lokacin da zai dawo ya ɗauki kusa ya fasa masa taya. Ya suna wancan fasinja?
To ai ban ma gane wannan zancen naka ba, azalimi ne, azalimin banza ne. Yanzu kai mutum ya ɗau shatan mota an kai shi gida ya biya, kuma ya sa kusa a hanya?
To ba ka tsammanin abin da aka yi El-Rufai wannan shine tsarin?
To me haka ka gaba fa ayi mutum abu sai dai yi wa kansa. Kabiru, ba Uba Sani ne kaɗai yake magana a Najeriya ba, ba Uba Sani ne kaɗai yake aiki a Najeriya ba. Kuma wannan tsohon gwamna da kake ta magana a kansa, duk abin da zai yi, ai Uba Sani kullum addu'a yake masa. Mutumin da mahaifiyarsa ta mutu ka je kai mata aziya, ka tafa hannu da shi, har ma wani malami ya zo ya kawo masalaha ta sulhu, aka ce an yafe wa juna. Ka daina magana Uba Sani.
Alhaji Garba, sau nawa za a je sata da mutum ya riga kowa zuwa jaje?
Eh, an yi a nan Kano ma, yaro ya kashe mutane aka binne shi da su. To amma dai asirinsa ya toru ko?
Eh.
Asirinsa ya toru. Ai kaga tun dai munafunci ne ba za ka tsira ba. In ka yi shi ma zai zo kanka.
Jaki ne ya fi takama da gudu a mafarki, amma magana gudu na gaskiya a nemo doki.
Dogaro da Allah shine babban abu. Shi yasa mara gaskiya ma an zai rashin gaskiya yana da imani ya ce ba zan yi wa mutane ba su ganni ba. Allah yana gani na. To fidi kenan. Ai daman duk mai takawa ya tsira. Mu abin da muka ce, Kabiru.
Maleka ofishinka na yaɗa labarai don minista dai shi ma ya magana.
Ministan yaɗa labarai yau na ji shi ya yi magana.
Gwamnatin Najeriya ta buƙaci haɗin kai da jama'an Najeriya da hukumomin tsaro wajen daƙile ta'addanci, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris dan mutanen Niger.
Ai Muhammad Idris Allah ya saka mata alkhairi. Muhammad Idris Allah ya sada zumunci. Ai ka san yayi aikin haji ko? Ya
Alhaji Garba, kun san motar taku kafuretar na jan mai, kuka loda mata fasinja kuna haɗa a tura ku a gangara?
To ai masu kiran mota za a koma gaya musu su gyara. Kafireto ina jan mai ba wannan ya sai mota ba. Kai da zaka ci gyara, ai mai kira zaka ci gyara ba mai saya.
Alhaji Garba, kawai a haɗa sai da ta siyo wata.
Kaga dai shi Muhammad Idris abin da ya zo da shi muna godiya. Ya yi magana daidai da ta wasu manyan malamai da na gani a Najeriya. Suna nan suna tattaunawa cewa wannan ta'addanci ya fi ƙarfin mu jira wani zo ya mana maganinsa. Na gode wannan malamai.
Alhaji Garba, motar da ke baka matsala kuma kullum in ka ɗau fasinja kuna rigima, me ya kamata kai mata?
To ita mota ai daman hali biyu gare ta ko? Ta yi na tsiya ta yi na kirki. Ita za ta kashe ka a ɗauke ka kuma da ita a kai ka gida. Me ya babu a ciki?
A wannan tsarin kuke tafiya da 'yan Najeriya kenan na baba?
Ita kanta duniyar mota ce, kar ka ware kowa. Allah da i duniyar ma a matsayin mota take. Ba mu yanzu ba fasinja ne a ciki ba. Wanda Allah ya ga dama ya tsira, wanda bai tsira ba kuma ya tafi.
Na baba, na baba.
Malaman Najeriya ga su nan sun ɗau mataki, suna ta manyan addu'o'i da shirye-shirye da sarakuna da jagorori akan ta'addanci ya fi ƙarfin mu jira wani. Ai sun burge ni wannan malamai.
An ce ka yi mafarki kana ta sadaka, wai ka gano al'amarin ba daɗi, na ce zan tambaye ka me ka gano.
Eh to ai shi duniya dama an kai mafarki ka gama wuci da wuka, to mala'ikan ka ne ya kusa zuwa ko? Duk sanda kai mafarki ka gama wuci da wuka yanka ka za a yi, tafiya za ka yi kamar garin da ba naku ba. To mu zo muke mu cika da imani. Mu ko kullum mafarki muke muna ganin mu da gayan fura da tarin nono a kusa da mu.
Cewa fa aka yi kayan mafarki Peter Obi da Kwankwaso na munna sun ci zaɓe.
A ni ba zan yi ƙaryar mafarki ba, ai ni ba shaidani ba ne zan kawo can da babu shi. Babu ruwana da wannan mafarki. In ma wani ne ya gaya maka to da ke shi da sanda. Mafarkin banza ya kwanta ba tsarki ba alwala sha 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 ne. Waye wannan zance? Ai ba za mu ɗauki gaibu mu bar gaske ba.
Na baba, na baba, duniya almara.